Kasance da Zinatuddin TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد تاج الأتقياء وعلى آله وصحبه وسلم. So mun samu zama na gaggawa yau sakamakon abubuwa guda biyu, ko da yake abubuwa guda abu ɗaya ne a ɓangaren su da suka zo suka matsa cewa a yi zaman yau lalle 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 a zauna. To amma ni saƙonni guda biyu ne zan isar. Sun kawo min wasu bayanai guda biyu. Ɗaya na saurari shi tun jiya lokacin da shi ofisa ya zo da kansa ya kawo mun. Ɗaya kuma ya samu ya sake dawowa da magriba wurin ƙarfe na ga 7 ne ka zo ko? To amma Allah bai sa na samu sauraro ba sai da ya zo yanzu da safen nan. Ma ya ce Barista Hashim ne ya yi zama na musamman kuma zama na gaggawa shi ma. To na kunna muka saurara. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na ji abubuwan da barista ya faɗa. To waɗannan abubuwa guda biyu su ne suka wajabta zaman, don akwai wasu abubuwa da shi barista ya fara buɗe bayanan da su a matsayin gabatarwa, wato tsokaci da ya ciro wasu abubuwa waɗanda Allah ya matsa bakin shi wancan la'ananne Bakari Mika'ilu ya furta da bakinsa. To cikin waɗannan abun da ake kira points kenan ko? To shine ne kuma muna tattaunawa da su, na ƙara wasu da na fahimta nima. Kuma daman shi barista ya gaya mana, ya ce bai faɗi ɗaya daga ma uku na abubuwan da shi Bakari ya furta da bakinsa na yadda Allah ya matsa shi ya furta abubuwan da dama su a kansu dukkan wannan fitina ta ginu. To jin wannan shine su kuma suke ganin a kamata ya yi a ce wannan sako ya kai wa dukkan musamman jigajigan Ashabul Kahfi, ko ya yiwu a ce waɗannan abubuwa ɗin an ɗauke su a matsayin da ya kamata a ɗauke su, kuma an ɗauki matakai da ya kamata a ɗauka. To, alhamdulillah, na amsa wannan ɗin shine wannan zama namu na gaggawa. To, kafin na shiga maganar barista, kamar yadda na faɗa, maganganu biyu ne zan isar da su, tunda ba ni da wani hanyar da zan isar da mafi yawan saƙonni sai ta irin wannan zaman da muke yi. Ka fara kawo min bayanai na wani bawan Allah, ka ce sunansa Aliyu Alƙadiri, Alƙadiri ne ko? Ko da ke shi ma na ji a ƙarshen bayanin nasa ya faɗa sunansa Aliyu Alƙadiri, kuma ya ce shi mutumin Kano ne. Alhamdulillah, wannan bayanai daga kawo mun gaskiya ne, ka kyauta, kuma bayanai ne ni dai da ku ya amfane mu, ma'ana ya daɗa digazgata mana da ƙara wato yi mana allura akan abin da dama mu shine matsayinmu. To sai dai Allah Ubangiji ya sa wannan bayanai da ya yi yadda ya shige mu, Allah ya sa ya shigi mutane miliyoyi wanda suke aƙal mafi muhimmanci, waɗanda suke da kujeru na shugabanci a cikin wannan tafiya ta Ashabul Kahfi. Wannan maganganu manya-manyan maganganu ne, kuma na ji daɗi, hankalina ya kwanta, babu mamaki, babu mamaki kuma insha Allahu na samu ƙarfafuwar gwiwa cewa akwai irin mutane na waɗanda zan iya tafiya da su cikin wannan lamura.
Da na ɗauko ko muka ɗauko baki ɗaya. To abinda wannan bawan Allah yake faɗa, Malam Ali Alƙadiri, shine wato ɗan ƙarin bayani da zan yi shine yanda yake gani kamar wannan lamari wato ciwo ne wanda yake faruwa a tsakanin mazuwa Ashabul Kahfi. Wato kalmomin da ya faɗa cewa Allah zai kawo wani mutum mai haske cikin wannan tafiya, wanda idan aka ba shi dama hasken zai mamaye dukkan wanda suke cikin tafiyar a yau, zai kuma kai ga masu zuwa gobe, zai kai ga masu zuwa jibi, zai kai ga masu zuwa gata, haka dai. Haka daman alkhairi yake na so an ba shi dama ya ginu, abin da yake faɗa kenan. To amma abin mamaki sai a samu wanda shi ba zai iya bada ko kashi ɗaya daga miliyan na irin wannan hasken ba, amma saboda ya riga zuwa ko saboda ya samu wani wuri ya tsaya, to sai ya zamto yana kokawar hana mai hasken nan ya zo ya haska tafiyar. Bayan ku dama ita tafiya irin wannan ana bukatan kowane ƙibtawar ido ta motsa daga inda take ta yi gaba. Har akwai wani daga cikin wato jigajigan almajiran Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yarda, da yake yin magana irin wannan da wannan bawan Allah yake yi, yake cewa dukkan muridi, duk muridin Shehu Tijani wanda yake ƙibta ido, wato in yi ƙibta ido, mun san dai abin da ake kira ƙibta ido, wato gashin idonmu na sama da na ƙasa ya haɗu ya koma. To duk wanda gashin idonsa na sama yake haɗuwa da sama da na ƙasa ya koma, bai tashi daga makami da yake ya koma wani makami na sama ba, abin da sufa yake kira sairi, tafiya cikin Allah, wato bai ɗagu daga wani makami ya ƙara gusawa sama ba. A ce duk ƙiftawar ido, ka ƙifta ido kana nan inda kake, baka motsa daga mataki ka sake hawa wani mataki na kusantar Ubangiji ba. Ya ce to shi wannan muridi ba muridi ne na haƙiƙa na Shehu Tijjani ba. Haƙiƙar muridi shine wanda duk ƙiftawar ido yana ƙara samun kusanta da Ubangiji, in har sai ya kai inna ila rabbika almuntaha ne. To intihai ila rabbika kuma kowane muridi yana da irin intiha'in da yake samu. Intiha'in muridi A ba lalle ya zama irin na B ba, haka ba zai zama na C ba, kamar inda Ibn Ata'illah yake faɗi cewa a cikin maganarsa da yake magana idan Ubangiji ya tsai da mutum, wato ya zama da yake cewa iradatu kal tajrida ma iqamatullahi iyyaka fil asbabi min ash-shahawati al-hafiyya wajtihaduka fi ma wa iradatuka min tajrida ma iqamatullahi iyyaka fil asbabi min ash-shahawati al-hafiyya wa iradatuka al-asbab ma iqamatullahi iyyaka fi tajridi, ya ce in khidadun min al-himmati al-aliyya. Sufaye sun san me Ibn Ata'illah yake faɗi a cikin wannan magana ɗin. To sai wato intihai duk ƙiftawar ido a ce muridi ya tashi daga matsayi ya tafi matsayi na gaba, wato cikin kusantar Ubangiji, halar Ubangiji mai tsarki. Amma da zarar muridi ya ƙibta idansa ya dawo yana inda yake bai motsa ba, to wannan ba haƙiƙal muridin Shehu Tijjani ba ne, ko za a ce ba haƙiƙal muridin manzon Allah ba ne. Kamata e kowane ƙiftawar ido kana kusantar halaran manzon Allah, har shi ne halarar Ubangiji din. To kenan ashe duk tafiya irin wannan ta Ashabul Kahfi wanda mu mun san me take nufi, ba wai tafiya ce kawai wadda za ta kawo tajdidi da sauyi cikin addinin musulunci zalla ba. Wallahi hatta fitintunu da muke cikinsu a ƙasar nan na talauci, na yaƙi, na fashi da makami, na satar mutane, na satar kaza, na satar kaza, insha Allahu abubuwan da Yake gina a cikin koyarwar Ashabul Kahfi za ta kawo wa ƙasar nan ƙarshensa. Za ta kawo wa ƙasar nan ƙarshensa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tafiya irin wannan ashe tana neman jigajigai waɗanda kowa Allah ya san irin hasken da ya sa masa. To shine shi wancan malam Aliyu Alƙadiri yake faɗa, sai a samu ga wani yana tsaye a wuri, dan ya yi amfani da maganar ƙyaure, su ne ƙyauren da za a shigo Ashabul Kahfi. Ga wani ya zo da abin da in aka bar shi ya busa hasken nan nasa zai mamaye mu baki ɗaya, ya mamaye masu zuwa gobe da jibi da har abada. Amma wanda yake bakin ƙyauren, ko kuwa wanda ya zamto shine ƙyauren, shi kuma bai da abin da zai bayar, ko kuma abin da zai bayar bai kai ɗaya daga miliyan na wancan ba, sai ya kare, ya hana shi zuwa, ya hana hasken ya zo ya samu wato wannan tafiya ɗin. Wannan magana magana ce mai girman gaske, kuma haka lamarin yake. To abin da nake so in ƙara Malam Ali shine, wallahi wannan fitina ba ta wato ta taƙaita ga wannan tafiya ta Ashabul Kahfi ba ne. A'a, wannan tafiya haka ita ce ta bar ƙasar Hausa a halin da take ciki, ta bar arewar Hausa Fulani a halin da take ciki. Wannan bi'a ce ɗabi'iyya ta ƙasar Hausa Fulani. Tintini wanda suke magabata masana sun yi waɗannan maganganu da wannan bawan Allah yake yi. Sun yi waɗannan maganganu. In ya je ya bibiya, ai akwai wani abu da shi kila Malam Ali bai sani ba. Ban san girman ABCD ɗinsa ba, amma in ya yi ABCD gundumi ne, kuma yana shiga cikin magabatanmu masu ABCD gima-gima, musamman da'irar sarakuna 'yan boko da 'yan siyasa manya 'yan boko na Kano. Ai mu kaɗai muke da wani wato wata magana, wani azancin magana da muke kira PhD. A Kano ne kawai muke da shi. In an ce PhD, ai ka san ana yin magana kamar wato za ka ce ana magana akan Doctor of Philosophy, wato wanda ya yi digiri na ɗaya, na biyu, to na uku ana ce masa ya yi PhD, ai ko PhD degree. To wannan PhD ɗin a Kano mu abun kaji an ce PhD a da'irar gangan 'yan boko shine ana faɗin ɗabi'ar manyan Kano da ɗabi'ar sarakunan Kano dai, aƙalla haka ake nufi. Haƙiƙa an ce PhD ana maganar haƙiƙar manyan malamai ma sun shiga, wasu manyan malamai sun shiga, ɗabi'ar wasu manyan malamai na Kano, ɗabi'ar wasu manyan 'yan siyasa na Kano da ɗabi'ar wasu daga cikin sarakuna na Kano. 'Yan boko PhD na nufin, P ɗin na nufin push, H ɗin na nufin him, D ɗin na nufin down, shine push, push him down. Ɗabi'ar mu kenan, wato ku dankwafe shi, ku buga shi ƙasa, kar ku bar shi ya taso. Duk wanda ya taso da wani abu, push him down. To mu abin da muka gada kenan. Wannan karin magana yana nan. In ka bi kuma za ka ga asaransa iri-iri. Duk wata mutuna da kake gani, ban san shekarun Malam Ali ba, amma ya duba ya gani da idansa. Misali na kusa wanda watakila ya zai fi sani shine ya duba maganar Ibrahim Salisu Buhari, wato shugaban majalisar wakilai na farko na Najeriya, wanda ya samu makamin ina zato bai fi shekara 21 ba, a zato na ko da biyu, wato abin da ba a taɓa yi ba a duniya ma baki ɗaya. Ɗan shekara 22 ya zama shugaban majalisar wakilai ta ƙasa kamar Najeriya, duniya ma ba a taɓa samu ba. To kaga abin alfaharin ƙasar Hausa, hususan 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 mu Kanawa, ɗanmu ne ya buɗe wannan a duniya, kuma ya zo da ƙarfin hali da basiransa, kuma ya zo yana haska majalisar, yana haska majalisar. Amma menene ya faru? Sai wannan PhD ɗin ya same shi daga Kano. Wasu gaggan manyan 'yan siyasa wanda dukkaninmu mun san su, aka dinga ƙulle-ƙulle tsakanin Bompai da wasu gidaje, so suka zaƙulo cewa yaran nan ai ƙarya yake, bai je ya yi jami'a ba. A kanan aka ƙulla masa, kuma duk wanda suka ƙulla masa nan sun yi jika da shi.
Menene dalili? Kawai tunda ba ɗansu ba ne, su kuma a tarihin siyasa su na shekara 40 ba su hau irin, ba su sami irin wannan darajar ba, don me wani zai hau? Babu abin da ya dame su da cewa na farko Allah ne mai yi, na biyu abin alfaharin Kanawa ne baki ɗaya. Haka aka yi kutun gwila, wasu dattijai guda bakwai da muka samu labari, muna nan mun yi rikodin, su suka buga shi, suka ce bai yi ba, suka dinga shiga suna fita sai da aka yi masa cin mutunci. To wannan shine push him down. To wannan musiba da Malam Ali yake faɗa halitta ce tamu a wannan gari. Wannan yasa akwai wani rikodin da nake da shi da kakanmu Malam Aminu Kano yake wata magana, yau shekarar magana 41 da na lissafi, don ya yi ta ne a shekara ta 1980. Wato kutun gwiloli da surutai da aka zo ana masa akan cewa don menene ana ganin cewa ya fifita wasu a cikin jam'iyya akan wani magana, kuma ana yin ta akan Balarabe Musa da Abubakar Rimi ne. Malam yake ba su baya, yake ba su amsa cewa mu fa babu wani ɗan jam'iyya a wurinmu da ya fi wani. Wanda muka fi so kuma muka ga ya fi daraja a cikin jam'iyya shine wanda yake da abin da zai amfanar da al'umma, kuma yake da zuciyar bawa al'ummar, kuma yake bawa al'ummar. Ba wai kawai yana da baiwar ba, a'a, wanda yake da abin da zai bawa al'umma, yake kuma da zuciyar bata, yake kuma bata, mu shine mafificin ɗan jam'iyya a wurinmu, don mun kafa jam'iyyar ne don wannan, don duk mai abin bayarwa ya zo ya ba al'umma, mu don haka muka kafa. Har Malam Aminu Kano yake ya kai matsayin da yake ce musu duk ɗan jam'iyyar da a ci ya ce mana ana iya hawa sama ta bakwai babu tsani, duk wanda ya ce ana iya hawa sama babu tsani, mu ba ma musu mu ce ba za a iya hawa sama babu tsani ba, don Allah zai iya komai. Abin da kawai mu muke, in ka ce mana ana iya hawa sama babu tsani, za mu ce jama'a ku kauce ku ba shi wuri ya zo ya nuna mana yadda ake yi, shikenan. Saboda haka duk wanda yake da abin yi, mu yake da abin da zai ba al'umma ya zo. Haka Malam Aminu Kano yake faɗi. To kaga wannan shine magana ɗin. To ai amsa yake ba irin waɗannan mutane da Malam Ali yake yin maganar su, waɗanda ba su da abin da za su bayar, ko kuma suna da abin da za su bayar amma akwai masu abin bayarwa ko fiye da su ko da daidai su ɗin, sai su rufe su hana. Wannan musiba ce wadda take ɓangare ne namu na halittar mu. Na gaya maka dai muna da wannan wanda ake kiran shi PhD ɗin. Kuma haka duk abin da kaga mun rugurguje ɗin nan a maganar kasuwanci, mun rugurguje a maganar sarauta. In ka duba dai abin da ya faru a kanan nan kwanan nan, aka yi kutun gwila, aka yi tsakanin Sokoto da Abuja da Kaduna, aka dinga mitin tun ran 15 ga watan Afrilu, Malam Ali, tun wannan shekara ta 1950, amin, da 24, da 14, sorry, da 14, shekara ta 2014 ya kawo da 15 tsakiya, wato farkon Januwari, 2 ga watan Januwari 15 aka fara shiga da fita ana kutun gwila sai an fitar da sarkin Kano Sunusi daga kanan dattijai da malamai da 'yan siyasa aka dinga yin wannan. To ga yadda kanan ta zama. Wannan dai haka shine rayuwarmu. To akalla dai wannan musiba da nake so in gaya maka ba ta takaita ga mu da muke cikin Ashabul Kahfi ba, a bi'a ce ta wurin. Ubangiji Allah ya sa mu ɗin mu yi maganinta a cikin wannan tafiya ta Ashabul Kahfi. Allah ya ba mu basira da za mu zo da tsarin da duk wani wanda yake mai amfani ne, amfanin zai kai wa dukkan musulmin duniya na yau da na gobe, tunda ma'anar Ashabul Kafin kenan, dukkan musulmin duniya na gari. Allah Ubangiji ya ba mu basira zuwa da tsare-tsare da za mu ba wa ko za wato duk mai haske mai wani abu ya samu damar kawo haskensa, duk kuma wanda zai zamto cewa cikas ne ga zuwan haske cikin wannan tafiya, Allah ya ba mu basira zuwa da tsarin da za mu kau da shi, kamar yadda shi kakan namu Malam Aminu Kano yake faɗa. Malam Aminu Kano ya ce, Mu ba ma roƙon Allah kar ya kawo fitina. Fitina ba ma tsoron Allah kar ya kawo ta. Muna roƙon Allah ma ya kawo ta ne. Abinda mu muke roƙon Allah shine ya kawo fitinar, amma Allah ya ba mu ƙarfin da za mu buge ta mu kashe ta har abada ta tafi kenan. Dan fitina in dai tana nan bata taso ba, kai addu'ar kar ta taso, to tana nan bata taso ba yau ba gobe za ta taso. To mu abin da muke roƙo kar Allah ya hana fitina zuwa, amma Allah ya kawo ta kuma ya ba mu ƙarfin bige ta mu kashe ta. Abin da Malam Aminu Kano yake faɗi kenan. To haka muke fata a cikin Ashabul Kahfi. Allah ya ba mu ƙarfin dukkan mutumin da bai da alkhairi ga tafiyar, bai da alkhairi ga al'umma ta musulmi da al'umma baki ɗayanta, zuwansu Ashabul Kahfi, Allah ka ba mu ƙarfin bice shi, ko kuma Allah ka bice shi da adalcinka. Wannan shine addu'ar mu. To sai magana ta biyu, ita ce maganar shi Barista Hashim. Alhamdulillah, kusan ni a wannan zama da barista ya yi kamar na fi kowa farin ciki, da ni da wani kwamiti da na 'yan wasu samari da na naɗa a Kano ranar kwana 2 ko 3. Wato dai sun san aikin da na ba su tsakaninsu da Barista Hashim. To alhamdulillah, jin wannan na san saƙona ya same shi. Dan shirin sannan kwanakin baya ya dame ni ƙwarai da gaske, tunda cewa in ya fito ya huta za a ci gaba da wannan fafatawa. Da kuma sai na ji shiru, sai na ji hankali na bai kwanta ba. Dan me? Dan ba mu da wani zararren takobi a yau a cikin tafiyan nan ta Ashabul Kahfi, musamman halin nan da muke ciki. Allah bai ba mu wani zararren takobi mai kaifi kamar Barista Hashim ba. To idan ku aka ce wannan takobi ya koma gidansa, ai mun shiga uku. To shi yasa hankali na ya tashi, ni ban iya haƙuri ba, na naɗa kwamiti kuma na ba su wani aiki, kuma na fatan na tabbata da na ji shi ya fito da wannan ƙarfin, na san sako na ya same shi. To ina godiya ga Allah, ni na fi kowa farin cikin wannan motsi da barista yayi. Kawai dai akwai wata kalma da ya faɗa da na ji a ɗazu na cikin maganarsa ɗazu, yana cewa aikinsa ya kusa kawowa ƙarshe. Abin da yake nufi, tun da Allah ya tona asirin Bakarmi, Allah ya sa Bakarmi ta Mika'il ya tona asiri, wannan shari'a bal alfarman manzon Allah ta zo ƙarshe. Saboda haka shi yana ganin zuwa ƙarshen wannan shari'a, tunda Allah zai kashe, zai fito da gaskiya, shikenan Malam Jabbar zai fita, kuma Allah zai hukunta waɗanda suke miyagu da suka ƙulla wannan magana. To shi barista yana ganin ƙarshen aikinsa ya zo. To abin da nake so in gaya masa, fitowar Malam Abdul Jabbari da tona da samun yi wa waɗannan miyagu la'anannu hukunci, barista shine farkon aikin Barista Hashim, sannan ka fara yin aiki. Ai ita kai da bakinka ka faɗa, Allah bai baka iko ka je ka zama lauya ba sai dan ka yi wa Allah wannan aiki. To shi ko aikin Allah ai minal mahdi ila Lahadi ne ai. Ana fara shi daga zanin goyo ne, ba a gama shi sai an shiga likafani. Ƙarewar aikin Allah shine ƙarewar numfashi. Saboda haka ina tabbatar maka, midin muna da rai, ni dai Ibrahim ina da rai, Barista Hashim na da rai, to gwagwarmaya sai ka shiga gaba, an ci gaba da gwagwarmaya da kai cikin wannan hidima da ake wa manzon Allah da suna Ashabul Kahfi. Ka ajiye wannan magana wuri ɗaya, babu ita. To sai magana da nake so na ja hankali, wato game da abubuwa da shi Barista Hashim ya yi. Magabata na Ashabul Kahfi, mu dai mabiya kullum muna ta jan hankalinku. Aikinmu shine mu faɗakar da ku, mu tunasar da ku, mu abin da Allah ya ɗora mana kenan, mu tunasar da ku. Shi kuma tunasarwa, Ubangiji ya ce fazakir ko fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. To abin da nake faɗa shine Barista Hashim kamar kowane lokaci shi ya gama aikinsa akan wannan abu da Allah ya sa ya zo da shi, wanda babu wanda yake zaton za a sami wannan irin wannan yanayi.
A sami la'anannen Allah Bakar Mika'ilu yana irin wannan furci, kuma fitar hankalin yana gwada maka cewa ko jigajigan masu addu'a, musamman alarammomi masu saukan Alkur'anin nan, Allah yana gwada muku a karɓar addu'arku yadda ya gayyara hankalin wannan mutum, wannan maciji da ake kira Bakar Mika'ilu. Duk da in ba hankali ne ya fita ba, babu yadda za a yi. In kuka saurari maganganun nan da yake yi, ba za su fita ba sai da fitar hankali. Sai hankalin mutum ya fita, mutum ya sharri, ya dinga sharri na jiya da na shekaran jiya, ya zo yana faɗa, yana ƙulla sharrin da ya shekaran jiya da wanda ya jiya da na yanzu, da bakinsa yana faɗa. Kuma wai ya je gaban wanda yake neman kuma ya samu wato sassaucin wani fito ta fitina da yake ciki. To banda gushewar hankali, babu yadda za a yi wannan ya faru, kuma wannan ɗin ba zai faru ba sai albarkar kibiyar addu'a da ta shiga cikin shi, ta shiga jikin shi. To abu na farko da zan fara yi shine ina sanar da ku, shi dai Barista Hashim ya gama mana aiki, ya gama wa musulunci aiki na zuwa da wannan abu da kalmomi na Bakar Mika'ilu. Ya gama aikinsa a wannan, ina nufin a wannan marhala. Abin da ya rage mana mu yanzu abubuwa guda biyu ne. Dalilin da ya sa su ofisa suka ce ya kamata na yi wannan zaman kenan don saƙo ya kai muku ku magabatanmu na Ashabul Kahfi. Abu na farko, wannan ni aiki na ɗaukar wa kaina, saboda ina da waɗanda ni ma alhamdulillah, duk da dai mu ɗori da fora ne cikin tafiyar, to amma Allah ya sa cikin ɗan wannan ɗan itikaki da na yi na satika biyu da suka gabata, to Allah ya sa akwai waɗanda muka haɗu da su, kuma alfarman wannan tafiya in mun faɗa za su ji, kuma abin da muka ce musu za su yi, don sun san ba mu suke wa ba, Allah suke wa, kuma wannan tafiya suke wa. To shine na kira ga ɓangarori guda biyu. Na farko, ku ne za ku fara yin wannan aiki, barista ya gama nasa. Ɓangarori guda biyu, na farko sarkin yaƙi ne ko garkuwa na Azare. Sun Allah ya sa mutanen Azare sun ji wannan saƙo, to su isarwa garkuwa ko sarkin yaƙi, don ya ce min duk sunayen nasa ne. To wannan magana da ka zo ka same ni a Azare da ita akan maganar media, to ga aikin ta ya zo. Ka ce babu abin da kuke so kamar ku kyautata aikin media a cikin tafiyar Ashabul Kahfi, inda dukkan da an yi malam ya yi karatu cikin awa ɗaya ya game dukkan duniya, abin da ka ce da ni kenan. Duk kuma wani abu da ya shafi Ashabul Kahfi cikin sakan ɗaya ku aika shi duk duniya, ku abin da kuke so kenan. To ga aikin ku ya zo. Da kai ina so ka haɗa kai da yaran a Kapson ɗin nan, su ma suna da ɓangaren midiya mai ƙarfi, yadda suka yi min bayani a Kano, wato ya girgiza ni, yana tabbatar man da cewa waɗannan suka samu tallafi guda biyu, wanda ina nan ina nazarin yadda za mu ɓullo maganarsu. Tallafi kan nau'i biyu suke nema, in aka ba su wannan to za a yi ta 'yan boko, ko suna cewa sky is the limit. To garkuwa, ku haɗa kai da wannan yara na Kapson ɓangaren media, ku fara mana aikin kuɗin nan ya fara akan wannan rikodin na barista. Wato ku na farko ku fara datse mana iya maganar Bakarin nan, don ita ce abin da su barista ke kira exhibit ko kuma evidence din. Ku cire mana iya wannan maganganu daga inda Bakari ya fara yin magana zuwa ƙarshen inda yake, to ku fitar na farko kenan. Dan shi za mu riƙa. Shi barista ya gama nasa, mu kuma za mu fara namu, kuma ku ne za ku yi aiki na farko kafin mu Ashabul Kahfi shugabancin ta iya yin wani abu. Idan kuka ciro shi, kuka ciro iya wannan wurin, to sannan kuma sai aiki na biyu. Kun san amfani za ku sa Nero ko Adobe, ko ku yi amfani da software na Nero. Duk inda iska take, don da yawa akwai wuraren da ba a ji sosai. Akwai na farko inda iska kan shiga, akwai inda hon ɗin mota ke shiga, akwai inda kiran sallah ke shiga, akwai inda kuma shi Bakarin ke magana ƙasa-ƙasa ba a ji sosai. To in kun yi amfani da wannan software duka, ko kun fi ni sani, kun san yadda za a yi a ɗaga muryar, a cire iskar, a cire dukkan wani hayaniya da ba a buƙata, ya zama zallar wato bayanin ne. To.
Kun gama naku, ku kuma abin da za ku yi mana kenan, ku media, waɗannan ɓangarori guda biyu, to Allah ku gaggauta yin wannan aiki. To abu na biyu shine tambaya, in kun yi wannan to mu za mu ɗauka. Na farko dai shine za mu tambaye su barristers ɗinmu, tunda bayan kafa kwamitin ku da na kafa cewa ku je ku samu Barista Hashim, to akwai kuma kwamiti wanda na roƙa shi ma a kafa na lauyoyin Ashabul Kahfi, wanda na roƙa shi ma Barista Bukar da Guru ya yi min wannan aiki, cewa ya haɗa kan dukkan baristocinmu gagga na ciki da waje. Saboda me? Saboda fitar Malam Abdul Jabbari mu a wurinmu shi ne farkon mu kuma lokacin da za mu fara nami kes ɗin. Ma'ana ba za mu taɓa yarda da cewa an ci bulus ba. Malam Abdul Jabbari ya yi watanni kurum ya fito, shi kenan magana ta wuce. Ba za mu yarda da wannan ba, saboda mun san waɗannan, Bukari ya faɗa da bakinsa, wanda zan zo ne magana nan gaba, cewa yaƙinsu da Malam Jabbar ashe ba yau ya fara ba. To dukkaninsu kuma na faɗa muku a zaman jiya gada suka yi. Yau ga magana ta fito. In kun tuna na gaya muku wannan ci gaba ne gadar ta kai jiya. Shi a cikin wannan abu da na saurara da zu Bukar Mika'ilu na faɗa ya tabbatar da wannan. To kenan wannan ɗin fitar Malam Jabbar fa bai nufin cewa sun mai da takobi cikin kubansa. To za mu magance wannan. Kuma kun tuna a baya na faɗa babu wani ɗan iska da zai sake taɓa mu. Za mu ɗau matakin da babu wani ɗan iska da zai sake taɓa mu. Don wannan mintunan da Malam Abdul Jabbar ya yi a tsare, da wato da sakannin, wato daƙiƙoƙi da mintuna da awoyi da kwanaki da makonni da watanni da ya yi, wallahi al'azimu sai mun kai kotu mun nemi da wato a biya mu wannan dameji ɗin. Wannan dalili ya sa na roƙi shi barista ya haɗa kan gaggan lauyoyi sadiƙai, wato wanda za su yi mana wannan aiki. To waɗannan kwamiti, Bukar kuma baristas, ga aikinku na farko tare da shi Barista Hashim. Me in mun fito da wannan exhibit ko evidence, whatever name kuke kiran shi, me ya kamata mu yi? Na farko, akwai buƙatar mu yi gaggawar baiwa team na lauyoyin malam wanda kafin rana Alhamis suna buƙatar wannan evidence ɗin yana da wani alfanu, a sanar da mu da gaggawa, kwanakin sun ƙure. Sannan mu kuma a ɓangare na ci gaba da wancan case da Barista Hashim ya kai shi gurin police commissioner, to alhamdulillah wannan exhibit shine zai tabbatar da wancan case. To amma ban san halin da wannan case yake ciki a yau ba, daga bakin Barista Bukar nake sauraro na ji, dan in bai manta ba na bashi wannan assignment, dan ba za mu bar wannan magana ba. Ballantana yanzu gashi zan yi bayani ku ji sharhi akan abin da Barista Hashim ya faɗa. Menene Barista Hashim ya faɗa cikin wato items da ku kuke faɗa waɗanda barista bai ambata, Barista Hashim bai ambata ba? Akwai wasu items guda bakwai, kuma daman shi ma Barista Hashim ya ce bai faɗi ko ɗaya daga ukun abin da Bukar Mika'ilu ya yi bindiga ya faɗa da bakinsa ba. Na farko maganar ita ce, barista, na faɗa muku a wani zama da ne a can baya, amin sorry, a cikin rubutu ne na yi rubutun da shi ne ya jawo, wato na yi rubutu a cikin wannan wato farfajiya da na buɗe ne mata suna Ramin Ƙarya, wanda da Allah ya sa ba a samu shigowar waɗanda suka shigo ba, na samar da wannan farfajiya ne don ta ƙosar ta isar mu Ashabul Kahfi ɓangarori da yawa.
Don wanda suka zo suka ba da shawara a buɗe shi farfajiyar, sun ba da shawarar mu mai da shi WhatsApp Premium. Suka ce premium ɗin nan kuma da suka yi bayani shi ne duk wanda ke da WhatsApp a duniya, ko yana so ko bai so, in dai mun aika saƙo yana buɗewa zai gani, saƙon zai shiga masa automatic. Abin da suka ce kenan. To idan har muna da irin wannan daman, kaga shi kenan mun yi ta 'yan boko, saƙonninmu za su dinga cutting across instantly. Abin da muka yi niyya kenan. To don haka na so in dinga gyatsewa muna fito da saƙonni zaɓaɓɓu, kuma kowane saƙo yana da mai karɓarsa. To wannan saƙo da na rubuta, wanda ne maganar bashasha da baƙin ciki, ba na rubuta shi wa 'yan Ashabul Kahfi ba, na rubuta shi zuwa wasu shugabannin Ashabul Kahfi, don su kaɗai za su fahimci me nake faɗa, su kaɗai za su fahimta. Kuma ba na rubuta su fahimta ba, ai na faɗa na ce a kira taro na gaggawa. To yanzu ga maganar shi Bakar Mika'il ya faɗa abin da na faɗa nake so a yi. Wanda ba su gane ba, wanda ba su na aika da saƙon ba, suka dinga rubuce-rubuce har ya kawo ga halin da ake ciki a yanzu, wanda babu ruwansu a cikin maganar da nake yi, kuma ita kaɗai ce hanyar da zan iya aika da saƙon, shi yasa na aika da ita can. To gashi shine abu na farko da Bakar yake faɗa, shine me a cikin maganar nake faɗa cewa mun yi shiru malam da ko a wannan zama na ƙarshe da ko kuka taɓa shi ko shekaran jiya ne ko shekaran jiya can muka zauna ran Juma'a, shekaran jiya, thank you. Ai ko anan na sake maimaita ɗaya daga cikin bala'in da ni nake lissafa shi a bala'i shine rufe bakin malam bai buɗe wasu bakunan guda 100 ko fiye da haka ba. Abin da aka rufe ba ake kokawa na rufe bakin malam, kamata ya ce baki 100 ya buɗe. Abin da na faɗa kenan. To a wancan rubutun ma abin da na faɗa kenan, cewa ya kamata, bai dace da mu mai shiru ba, ya kamata mu fara kuzuzuwa abin da malam ɗin nan ya fara karantarwa, to a ci gaba da karantar da su a ko'ina a cikin duniya, ba cikin ƙasar nan kawai ba. To ga Bakari yana faɗa. Me Bakari ya ce da yake magana kan Barista Hashim? Ya ce kowa ya yi shiru, ma'ana dama abin da suke nema kenan. Kowa ya yi shiru da aka kama Malam Jabbari, sai Barista Hashim ne yake magana. To ga kalmar tazo, kowa ya yi shiru, daman sun kama shi ne tsoratarwa, sarfa bakin kowa. Shi ne kuma maganar da ne muku a baya na kuma kira ta musiba. To gashi ya faɗa da bakinsa cewa abin da suke nema kenan. Kuma ɗaya daga dalilin kama barista shine rufe bakin shi nasa bai rufe, kuma damar buƙatar su kowa ya tsit. Kuma na gaya muku cewa mun shirya musu a zama na biyu, na ce muku duk wannan wasan kwaikwayon da ake yi za su saki Malam Abdul Jabbari, amma condition da za su bayar a matsayin condition shine a daina yin wannan karatu na magana sai cewa ba dukkan hadisi ne hadisi ba, ba dukkan sahabbai ne sahabbai ba, ba dukkan duka waɗannan abubuwa na rusa ayyukan da Umayyawa suka rubuta, shi ake so su zamto wato drafted conditions wanda za su hana. Na ce kuma mun shirya wannan sashin tsarin mulki da barista kullum yake buɗe maganarsa da shi, muna kan wannan magana, babu wanda ya isa ya hana mu ci gaba da wannan karatu ɗin. To wannan suke nufi. To gashi ya faɗa, kowa ya shiru sai Barista Hashim. Na daɗa jan hankalinku akan wannan saboda me? Saboda na san girman wannan magana, na kuma san duk wasan kwaikwayon nan ƙarshen ta nan wurin ake so a zo a hana wannan karatu. To wannan kenan a gurguje. In ba ku manta ba, a zamana na biyu a cikin wannan zama da muke yi, na aika muku da wata magana. To gashi Bakari a cikin wannan magana, in kun saurare shi da hankali, maganar yau ya faɗa muku da bakinsa. A zama can na biyu da na fara na wannan magana, ko na biyu ko na uku, ko za ku fi ni sani don ku kuna saurarawa. Amma dai ina sana na yi wannan magana ne a gaban mutanen Katsina wanda su suka zo suka sa na fara magana. Na fara magana a gaban su kafin su bar Kalaba.
Na ce musu muna ɗaukan wannan, muna fassara maja ɗin nan da kuskure. Menene kuskuren? Muna ɗaukan cewa wato Ƙadiriya Salafiya, Tijjaniya Salafiya da gwamnatin Kano da kuma la'anannun Wahabiyawa su ne maja. Na ce muku to kuskure ne. Na faɗa muku, na ce kuskure ne, bisa kuskure haka na faɗa. Na ce muna fassara wannan abu bisa kuskure, muna iyakanta waɗannan wato ɓangarori guda uku, amma guda huɗu a matsayin su ne maja. To ga Bakar Mika'ilu cikin wannan rikodin da barista ya sa mana, Bukari ya faɗi. Na ce muku akwai rawuna a ciki, akwai rawuna, akwai kuma su huluna da ba kwa gani, kuma waɗannan rawuna da waɗannan hulunan da ba kwa gani su ne haƙiƙanin injin da yake motsa maja ɗin. To ga Bakar Mika'il ya faɗa, ko ba ku saurare shi ba, cewa Malam Abdul Jabbar wato kowa bai tsira ba a Kano, kowa bai da mutunci. Da ya tashi lissafi ya ce me? Ya ce sarakuna ba su tsira ba, ya faɗi Sunusi. To ya faɗi rawani ɗaya, saura ɗaya ne bai faɗa ba. Wancan ɗayan kwani already na gaya muku shi, kuma daman na gaya muku akwai wasu rawuna guda biyu na faɗa muku. To ga Bakari ya faɗi, in kun tuna na faɗi wannan magana. To ga rawunan waɗanda za ku gane. Na farko wancan rawani da ne bayani, duk abin da Saudi Arabia take bayarwa akan sai an kashe Malam Abdul Jabbari don buƙatar ta kenan. Kun san daman haka abin da suka gada kenan tun daga kakannin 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 kakanni. Addinin Wahabiya an gina shi kan zubar da jini, zubar da jini, zubar da jini ne. To zubar da jininsa kawai shine bukatarsu. To a nan ɗin ba zai yiwu haka yadda suke nufi ba, dan an gwada ɗin ɗaya biyu. To wanda kuɗin ke zuwa ta hannunsa na muku bayanin wancan rawanin. To wannan rawanin shi kuma da Bukari ya fasa, ai ya ishe ku mamaki. Akwai wani bala'i da ya taɓa samun Muhammadu Sanusi na biyu kamar cire rawaninsa cikin zalunci. A zalunci aka cire rawaninsa. Ko kun san bisa zalunci babu abin da ya illa iyakar bai isa ba. Fadar shugaban ƙasa ba ta bukatarsa, gidan sarkin musulman Sokoto baya bukatarsa. Aka sa wannan mutumin ya cire shi don ba aikinsa ba ne. To amma abin da zai ba ku mamaki shine daga cewa an kama Malam Abdul Jabbari, Sunusi da bakinsa yake cewa Ganduje ya yi abin da ya dace. Saura mai saura hukunci, hukuncin nan kuma yana nufin ya zagi Annabi a kashe shi. Ku duba girman abin da gwamnatin Kano ta yi masa, amma saboda kama Abdul Jabbari ya yi wa gwamnati cappa, ya share wancan abu, bai da damuwa inda za ka kashe Abdul Jabbari. Ya muku magana. To inda zai wannan furci, to ku bincika, ba wani abu da yake kaiwa ya kawo na taimakawa. Na muku wannan magana ɗin. To ga Bukari ya faɗi ta. Sannan na ce mai ya ce akwai wani shi ma da ya faɗa wai SKY. Abdul Jabbar ya zagi SKY. To kun tuna baya na gaya muku ba kwa shigar da wasu a cikin maja. Wannan SKY ɗin Allah kaɗai ya san me yake yi sai ya ga Malam Abdul Jabbar bai dare. Tsakaninsa da Kadiriya Salafiya da gwamnati, Allah kaɗai ya sani. To, na jin hankali ku tuna na yi muku waɗannan maganganu a zama na biyu, wanda nake cewa kuskure ne mu tara majar mu fahimce ta don mu ga ya za mu fuskance ta. To kawai mu mukan ji mai farin ciki ne cewa Ibrahim Abdullahi Warara na yin bayanai, na yin tarihi, na ba shi ne ma'ana ba. Duk abin da muke faɗa ba nufin mu aji aji daɗi ba, aji aji daɗi kuma a yi aiki da abin da muka faɗa. Wanda yake buƙatar a ɗauki matakai a ɗauka shi ne abin da muke nufi. To a Cikin wannan magana Barista Hashim bai fito da wannan ba, ina fito muku da waɗannan maganganu wanda in kun nutsu suna cikin waɗannan maganganu da ba da shi Bakar Mika'ilu yayi. To, akwai magana kuma wadda ya kamata ku nutsu ku lura da ita cikin maganganun da Bakar Mika'ilu yayi. Musamman Allah ya sa 'yan midiyan nan su yi sauri su fito mana da shi. To ku nutsu ku ji, akwai magana da yi. Ya ce ya wato ya daɗe yana rigima da Malam Abdul Jabbari da Ƙasiyuni, inda ya ambaci marigayi Profesa Mukhtaru Atamma. In kun tuna ya faɗi wannan, Mukhtaru Atamma ya ce da shi, kai na da iko da kai amma ba ni da iko da, yana nufin bai da iko da Malam Abdul Jabbar da Kasu. To mu point ɗin mu anan shine Bukari ya furta da bakinsa gabarsa da Abdul Jabbar tsohuwar gaba ce, ya furta da bakinsa. Wannan i ɗauki ɗawainiyar daddatse wannan da ƙulle-ƙullen nan, mun ga inda ta samu asali. Tsohuwar gaba ce wadda da bakinsa in kuka tuna ya faɗi wata magana har yau, ya ce kura ta yi lafiya. Me yasa? Saboda da bakinsa ya ce sai da ya tsarge Ibrahim Zakzaki, ya tsarge shi sai da ya fi tsari a kwano. Wato yana gaya muku ƙwarewa da tsufansa a cikin gwaninta ta makirci. Ƙwararre ne shi da ɗaɗɗe ne shi. To ya yi wa Zakzaki makirci sai da ya yi fitsari a kwano. Yau yake faɗa kura ta yi lafiya, shi sa ake taɓa shi. To wannan makirci yadda yawa Zakzaki ya furta da bakinsa shi ya masa, yana faɗin yadda shi ne ya zamto zai iya yin wannan makircin na ƙulle-ƙulla datsewa da haɗe karatun Malam Abdul Jabbari. To akwai challenge, ƙalubala da barista ya tayar wa gwamnatin Kano. An miƙa wa gwamnatin Kano cikakken karatun Malam Abdul Jabbar kamar yadda Bakar Mika ya faɗi mu wannan wato evidence ne ko kuma me kuke kiran shi, exhibit ne mu a wurinmu zuwa kotu. An ba ta bata saurara ba, ta saurari 20 ta yi hukunci a kansa. Wannan wani abu ne mu a wurinmu, ba wai magana ce kawai aka ba, wani abu ne a wurinmu. Ya faɗa da bakinsa, ya ba da awa 30 da wani abu, ya ba da 20 ɗin. Wannan magana muna sauraron fitarta, kuma ko ta fita ko bata fita, mu ta riga ta fita, tunda wanda ya ce yayin ya faɗa da bakinsa. Mu wannan ya zama mana evidence, ya zama mana exhibit, ba kawai a kotu ba. Mu saurari jaridu masu magana na rediyo da jaridu na talabijin da jaridu na karantawa, wannan magana za ta fita. To waɗannan maganganu ya kamata ku saurara. Sai wata magana da yi cewa Malam Abdul Jabbari ya ce da Baba Impossible macijin ƙaiƙayi ko macijin ciyawa ko whatever. Wato na daga cikin dalilai kuma yana faɗa yato irin alaƙarsa da Baba Impossible a cikin wannan magana ya faɗa a marhala guda huɗu. Wato kafaɗa da kafaɗa ake yin aikin. Ya kuma faɗi shehi-shehi wanda shi ne kaɗai tushen duk wannan bala'in da ake ciki. To kar mu ɗauki wannan magana ya faɗi kawai macijin cikin ciyawa, ya faɗi shehi, ya faɗi alaƙarsa da Baba Impossible. Kar mu mu ɗauke ta da wasa, mu rubuta ta a cikin exhibit, mu rubuta ta a cikin evidence. Mu rubuta ta a cikin evidence. Waɗannan maganganu muhimman maganganu ne, ina jan hankalinmu wanda a cikin items da Barista Hashim ya bai ambace su ba. Waɗannan kuma na daga abubuwan da na yi ta gaya muku a baya, wasu sun manta. Ni ko duk zaman nan da nake ba ina yi kawai a ce an burge, an san tarihi, an yi kaza, to shine me ai amfanin ilimi, aiki da shi.
Ba ku sani ba, wasu abubuwan Allah ya sa mun sani, mun fito da su daidai lokacin da za mu yi aiki da su. To buƙata shine a yi aiki. Saboda haka wannan magana da nake yi, ina daɗa faɗaɗa wannan magana. Akwai waɗanda nake aikawa da saƙo, waɗannan kwamitoci da suke min waya cewa yanzu an fara zama ana yin ƙoƙarin yadda za a kafawa wato Ashabul Kahfi ginshiƙan da za ta zauna. Wannan taruka da kuke yi a Zoom, zoomin menene, bidiyo ko Zoom mai, to ga ayyukan da za kamata ku fara sawa a gaba. Wannan aikin wato da nake gaya muku, ku ciccire maganganun Bakarin nan su zama mana items ko kuma exhibits ko zama mana evidences, da kuma matakai na biyu da su lauyoyin za su gaya mana yanzu ya fi mana muhimmanci fiye da kafa kwamitin koli, kwamitin kaza, kwamitin kaza. Tukunna yanzu wannan abin mu yi ƙoƙari, abin da barsan nan ya fito mu yi aiki a kansa. Ba wai ya fito kawai ya wuce ba, ba kuma ni maganganun da nake kawai a ce an burge ba. Aiki muke buƙata mu da shi. Ɗaya daga ginshiƙan da muke so ku kafa ɗin nan saboda tsayuwar Ashabul Kahfi, ai mafi girmanta shine ɗaukan matakan da wani ɗan iska bai isa ya sake taɓa mu ba. Kuma ai kun san raina mu akai saboda ba mu da wannan tsarin. Ai shi yasa ba kuke son ku samar da tsarin. To ɗaya daga matakan shine murƙushe ɗan iska ko kuma 'ya'yan iska. To bayan wannan, har yanzu shi Bakari Mika'ilu ya faɗa, ku saurara, ku buɗe kunnen ku in kun manta, ina so ku ji. Bakari Mika'il ya ce har da mu a cikin Ashabul Kahfi, ba'ana su maja suna da wakilai a cikin muridan Ashabul Kahfi, suna da wakilai a cikin muridan Ashabul Kahfi. Ya faɗa Bakar Mika'il har da mu a cikin Ashabul Kahfi, kuma suna kawo mana abin da ake faɗa. Ku saurari wannan magana, ku sake kunnawa ku ji Bakar Mika'il yana faɗa suna da wakilci a cikin Ashabul Kahfi. To wannan ya rage na shugabancin Ashabul Kahfi a san me ake yi. Ya faɗi wannan magana. Barista bai itemizing ɗinta ba, ni na yi, shi ya sa ma waɗannan abokan zama nawa suka ce ya kamata na yi magana. Na fatan mun kula da wannan. Akwai magana da yi wadda har yanzu tana da alaƙa da magana can da na yi muku. Wasu suka yi fassara wadda ba su na aikawa da saƙon nan ba. Maganar rubutun can da na yi na bashasha da baƙin ciki nan, magana ne don a yi sauri, a yi taro, a yi a sabunta kes ɗin da Barista Hashim yake ƙoƙarin kai Bakar Mika'ilu. In an tuna akan wannan ne magana. Mai sauri mu haɗu don me? Don wannan kes sabunta shi shine zai kashe kes ɗin wato kotun ƙarama ta Ibrahim Yola. Ita ce kuma za ta ba da damar dole a buɗe masallatanmu. To gashi Bakar Mika'il yana faɗar wannan magana wadda ita na faɗa haka kawai wasu suka fassara na ce an shiga gadar zare, an yi waye, an yi wannan. Ba da su nake magana ba. Ina magana da wasu mutane da ba su fi guda 10 ba a cikin Ashabul Kahfi. To ga maganar Bakar ya faɗe ta. Ya ce me? Ya ce da muka lura yana neman halaka mu, sai muka fara kai shi kotu. Menene halakawa? Suka lura Barista Hashim yana neman halaka su. Menene halaka su? Wato shigar da wancan kes kotu, cewa sun datse wa Malam Abdul Jabbari karatu, sun yi ƙulle-ƙulle. Ya tabbatar da bakinsa kai su kotu akan wannan, ya tabbatar halaka su ne, da bakinsa ya faɗa. Don me? Don babu mafita. Da muka lura da wannan sai muka fara kai shi kotu. Kun ga girman kes ɗin can? Shi ne na ya rubutu a kansa na ca masa bashasha da baƙin ciki. Saboda sanin girmansa. To ga wanda sun faɗa da bakinsu girmansa, sun san halaka su ne, halaka kes ɗinsu ne, kes ɗinsu na kotun Ibrahim Yola zai rushe, su kuma za su shiga 100% maganar su za ta shigo.
100% abubuwan duk da suka yi na sharri zai fito, kuma babu mafita, dole a yi hukunci komai ƙarfin gwamnati kuwa. Don me? Don shari'a kotun farko akwai ta sama da ita, akwai ta sama da ita, kuma mu ba za mu fasa ba sai mun kai su har ta saman da ita. Kuma mun yi amfani da duk abin da ya kamata mu yi amfani da shi na gidajen rediyo, gidajen talabijin, jaridu da hukumomin wato kare haƙƙin ɗan adam. Duk sanda muka ɗauke tsin za mu yi amfani da su, sai mun ga abin da ya ture wa buzu na ida ake faɗi. To ga Mika'il na faɗi. Da muka lura zai halaka mu, sai muka fara kai shi kotu. Kuma daman a can rubutun na faɗa, saboda wannan kes suka kama Barista Hashim, na rubuta na faɗa dalilinsa ne suka kama shi. Abin mamaki sai gashi mu kuma mun watsar da wannan kes ɗin. Abin da na faɗa kenan, na ce to mutanen Bauchi su yi sauri su taho, lauyoyin mu su haɗu mu sanya za mu yi mu mai da wannan kes a sabunta shi, a tafi da shi, wanda ban so na bar arewa ba sai an sabunta wannan kes, ko nawa zai za mu kashe. To sai aka samu fassara, sai aka fara surutu, aka fara zage-zage ma. Ga inda magana ta kai, na ji maganar shugabanci Ashabul Kahfin, Allah ya sauke. To ina fatan an lura da wannan magana. To sai magana ta bakwai, ya yi magana akan cewa akwai wanda suka zage shi suka ce ma za su kashe shi gaba da gaba. Shi Bakar Mika'il ya faɗa gaba da gaba, akwai wanda suka zage ni suka ce ma za su kashe ni, amma ban kula su ba. Ya ce me dalili? Saboda ya lura fusatattu ne. Ya ce ka ɗaure malaminsu. Kaga yana nufin shi ne ya ɗaure Malam Abdul Jabbar. Ya furta wannan magana da bakinsa. Da me ya ɗaure shi? Da wancan ƙulle-ƙullen yanke karatu da datsewar, ya shi ya furta da bakinsa. Akwai waɗanda suka zage shi gaba da gaba amma bai kula su ba. Me yasa? Saboda ya san fusatattu ne. Me ya fusata? Saboda ka ɗaure musu malaminsu. Yana nufin shi ya ɗaure Malam Abdul Jabbar da me? Da wancan datsa-datsan da ya. Wannan evidence ne kuma exhibit ne a wurinmu, mai itemizing ɗin shi, mu rubuta shi, mai itemizing ɗin shi. Sai magana ta ƙarshe, magana ta ƙarshe, bayan ƙulle-ƙullen ya furta da bakinsa shi ya ɗora Malam Jabbar, wato evidence ne. Wannan case ɗin za mu yi revise, za mu sabunta shi. To sai magana ta ƙarshe wanda ita ma za mu sata a ciki, shi ne mai kalmomin da idan ga faɗa wa Malam Abdul Jabbari wanda criminal charge ne a kansu. Kalmar na farko misali ya ce ba ƙaramin Bayahude ba ne, wannan zagi ne. Tunda a yarenmu na Hausa da yarenmu na addininmu an ce maka Bayahude zagi ne, ya zama wato criminal abin nan ne, caji ne a kan shi. To duk waɗannan kalmomi da ya faɗa akan Malam Abdul Jabbari mu fitar da su. To akwai magana da ya cewa Malam Abdul Jabbari ya raina manya, ba wanda yake da girma a Kano, ya raina manya. Ita ce maganarsa ta ƙarshe. To alhamdulillah, sai muka su kunne mu ji. Mu da muke Ashabul Kahfi babu abin da ya dace kamar yi wa Allah godiya akan wannan kalmar da ya faɗa. Me yasa? Shine idan muna karance-karance mai faɗi, kalmar farko da Ƙuraishawa suka gaya wa manzon Allah lokacin da suke kiran Sayyiduna Abdul Muttalib, Abi Talib, shine ya fita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zai dinga goyon bayan wanda yake zagin manya, yake raina manya. Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa sun gaya wa Sayyidi Abi Talib wannan maganar, ya fita bayan manzon Allah saboda yana zagin manya, yana raina manya. Alhamdulillah, Allah ya gwada mana aikin Malam Abdul Jabbari irin aikin mai gidansa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda shi Abdul Jabbar ke faɗin kwabo da kwabo, to gashi ta zama kwabo da kwabo a bakin kafiran Ƙurashawan Kano su Bakari Mika'ilu. Allah ya fito da ita. Mu ma kafiran Ƙurashawanmu sun faɗa wa Malam Abdul Jabbari wannan. To waɗannan kafirai wanda wato su dattijai da Bakari yake faɗi suna cewa manzo Allah na zagin su, irin waɗannan tsofaffin ne ko dattijan ne? In zagi ne irinsa ne zagin da Abdul Jabbar yake wa wato tsofaffin Ƙurashawan Kano. Irin wannan zagin ne, irin zagin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ake cewa yawa tsofaffi da manyan Ƙurashawan kafiran Ƙurashawan Maka, irinsa ne Malam Abdul Jabbari ke wa kafiran tsofaffin Ƙurashawan Kano. In dai zagi ne manzo Allah ya musu, to shi ma zagi ne Abdul Jabbari ya musu. Kawai ya abu ɗaya da zamu tuna wa duniya shine an dai san wancan abu da manzon Allah yake ba zagi ba ne, abin da Allah ya ce ya isar ne yake isarwa. Abin da Allah manzon Allah ya ce ne Abdul Jabbar ke isarwa, bai ƙara ba, bai daɗe bai raba. Duk rigiman nan da ake yi ya ce a faɗa abin da shi ya faɗa, bai faɗi komai ba sai wanda manzon Allah ne da ubangijin manzon Allah suka faɗa. Tun da ake abin nan akan wannan ake, kalmarsa ɗaya tana ina babu. Shi ya sa mata kai sai da datse-datse da juya fassara. Ya fassara an datse, an zo wurin da ya ambaci zagi zai wanke zagin, aka share aka bar zagin. Kuma da yake muna ƙasar da Allah ya tsinewa ƙwaƙwalwa, ya tsinewa ruhi, ya tsinewa zuciya, ya tsinewa jiki, ya tsinewa jijiyoyin shugabanninta ko kuma shugabanta, aka ɗauki wannan ya zama kes wanda gashi a bayyane, a bayyane ma Abdul an sa shi a ƙarshe yana faɗa. Ni nake na faɗa jiya ma na mun yi magana da wani daga jagorori, nake gaya masa, na gaya wa mahaifina kullum cewa fadar da ta zauna lafiya a duniya, ina gaya wa abbana, fadar da ta zauna lafiya a duniya ita ce wadda ta buɗe ido amma ta rufe kunnuwa, ta rufe kunnuwa amma ta buɗe ido. To wannan fada ta mai kuɗi ce, fada ta sarki ce, fada ta shugaba ce, fada ta malami ce, in dai ta buɗe ido ta rufe kunne za ta zauna lafiya. Abba na ya ce bai gane ba. Na ce ma'anar rufe kunne shine ba duk bayanin da aka kawo ma ne yake gaskiya ba. Wani bayanin gaskiya ne, wani gaskiya ne da ƙarya a ciki, wani ƙarya ne tsaba. To ka rufe kunnenka baki da kar ka yi aiki sai da abin da ka gani, shine rufe kunnen da buɗe ido. Kullum in za ka yi hukunci, ka yi hukunci da abin da ido ya gani. Shi kuma idon nan duk al'amarin da aka zo maka da shi ka nemi bayani, ka sa ka yi bincike, ka yi bincike, da binciken na nufin ka gani. In kunnen ma ya ji ka yi bincike, ka yi bincike, ma'ana idon ka ya gani kenan. To fara da take zama lafiya kenan, wanda abin da ta gazgata ta gani ya tabbata shi take hukunci a kai, ita ce kaɗai za ta zauna lafiya. Amma in dai za ta saurara kawai ta yi aiki, to za ka ji hargitsi, babu yadda za a yi ta zauna lafiya. Ba yadda fadar sarki, fadar malami, fadar mai kuɗi, fadar shugaba ta za ta zauna lafiya idan kunnanta kullum abu da yake, sai ta toshe shi ta buɗe ido. To wannan Abdul Jabbar ai barista ya sa wani karatun shi da yake shawartar shugabanni idan an kawo musu ƙara irin wannan na karatun nan, ya ce ko da ba su zauna a gida ba ko a tafiye-tafiyen da suke, su dinga kunnawa su saurara su ji abin da kunnansu. Wallahi wannan abin da shi wannan Mika'ilin yake cewa ya bawa sun bawa Ganduje, wallahi idan shugaban Amerika ne ko shugaban Ingila ne ko shugaban waye, Idan ya kai za a saurare shi na wata 10, wallahi azimu ba za su ce open ba, sai sun zauna sun saurara sun ji daga farko a ƙarshe, sannan za a fara yin magana, wallahi azimu. To amma to da yake nan waɗannan ɗin ba sa buƙatar bayani. To da gudu-gudu kuma magana cewa an zagi dattijai. To shi abin da ake kira dattijo Bakari Mika'ilu, ni ban sani ba shi matsalar, ni wallahi ban sani ba ko yana daga cikin 'ya'yan baki, na da tabbatar dan baki ne, ko ya aka dai iyayensa baki ne, saboda haka bai san Kano sosai ba. To ko baka san Kano ba dai, abin da ake kira dattijo Malam Mika'ilu, Bakari Mika'ilu, dattijo shine ba shekaru ba, wanda duk yake yin abin da zai jawa kansa girma da kare girmansa shine dattijo. Kuma ba a samun, wato duk wanda kaga an girmama ya zama dattijo shine yake siyawa kansa wannan girman. Duk lokacin da kaga girma ya zube, mutum ne ke siyawa kansa zubewar girma. Ba ma son mu shiga lamarin siyasa, amma tarihin wannan mazaunin namu da ya sa ka zama baƙo, kai baƙo ne baka san Kano ba, ai ta na yi magana pushing down ɗazu. Wanda duk wato in za mu fasa maka wannan, za mu maka fashin baki a wannan mazaunin namu, sai za mu yi maka magana da harshen Naja'atu Dr. Bala Muhammad, kalmar taran 14 ga watan 4 shekara ta 2007 da take cewa ita bata san waye dattijan a arewa, ita bata ga dattijan ba, bata san waye dattijo da ake dattijan arewa, dattijan arewa, ita bata ga waye dattijan arewa ba. To za mu amsa maka da wannan kalmar. Dalili, in baka sani ba, duk wani bala'i da kake gani babba ko ƙarami a cikin wannan garin Kano, manyan garin ne. Innal ne idza aradna an nuhlika qaryatan nafsa namarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira ɗinna akan mu take, wallahi tana kan mu. Duk wata fituna da ba dan lokaci ana ɗaga mun cewa tun ɗazu lokaci yayi ba, da ɗaya bayan ɗaya zan gaya maka. Fitinar Maitatsine manyan Kano ne, na gaya muku. Balarabe Musa yake gaya mun, tsohon ministan Shagari, wanda ni muka ziyarce shi a Presidential Hotel da ya zo lokacin muna Port Harcourt. Ni da injiniya a Balaraba Juma da barista Bukola Olanrewaju, wani ɗan Ilori, da kuma Alhaji Bashar Babukari. Tare muka je, Alhaji Sani Bukar, Alhaji Sani Bashar, sorry, mu huɗu a gaban waɗannan nake tambayar ministan nan, gaskiya ne Shehu Shagari bai tura sojoji su kawo ƙarshen kisan gilla da rushe gidaje da yanka 'yan mutanen Kano da ake yi ba, sai da aka fara taɓa Alasawa? Bai tura sojoji don ceton mutanen Kano ba sai dai don an fara taɓa mutanen NPN? Ministan nan a gaban waɗannan mutane na tambaye shi, kuma duk suna nan da rai, ya ce da ni ba zai ce min eh ba, ba zai ce min a'a ba, saboda bai san source na inda na samu wannan bayani bai ce, amma hakan babu shakka gwamnatin Shagari ba ta mai da hankali ba, amma ina so in gaya maka yaro, kar ka zargi Shagari, ka zargi munafuncin ku na Kanawa, manyan ku na Kano su suka zo suka hana. To haka Balarabe Musa ya gaya min a gaban wa? A gaban Dr. Sharif Faruku da Almalan Hamza. A ranar ne sun zo gidana a Kaduna, abinda Balarabe Musa ke yi ba daidai ba ne da sunan PRP. Na ce munafunci ne, dan na taɓa yi masa wani abu kuka juya mun baya. Aka yi alkawari a sannan suka ce a tashi aje, suka yadda cewa za mu iya kaya wa Malam Balarabe Musa gaskiya ya canja abin da yake. Kun yadda, kun yadda, wallahi muka tashi muka tafi, suna nan da rai. A wannan ranar Malam Balarabe Musa ya sake maimaita mana lokacin yana gwamnan Kaduna, Shagari bai turo sojoji ba sai dan saboda an taɓa Alasawa, kuma manyan Kano su ne suke da buƙatar wannan rigima ta ci gaba Don buƙatar su a sa state of emergency, kawai buƙatar su kawar da Abubakar Rimi. Don haka sun yadda dukkanin ta toyi in dai za buƙatar su za ta biya. To irin wannan, ka san labarin Abdullahi Wase, ran da ya mutu a jirgi da kuɗin Kanawa dam a cikin jirgi ya faɗo. Kano ita ta ɗaure masa gindi, babu wanda yake hannu da shi a Kano baki ɗaya saboda tumasanci da moranka da tsinewa. Durƙusawa ake wai ɗan sarki ne ana gaishe shi don a samu kwangila. So suka dinga tura shi, yana mutum nawa ya kashe a Kano? Sharifai 'ya'yan manzon Allah, shi ya kashe Sharu Mai Daka. An kowa ya san me ya faru lokacin Abdullahi Wase. In baka sani ba, kai baƙo ne, iyayenka baƙo, ka tambaya. Abdullahi Wase shi ya kashe mana har da jikokin manzon Allah rantsatsu. In baka sani ba, ka je ka bincika, lokaci bai tso ba. Abdullahi Wase ya sa an dinga kisa ko bai ba? An kashe. Amma wannan mutumin manya suka zagaye shi, ɗan sarakuna ne, ana tura masa ƙura, yana kashe Kano. To irin wannan zan lissafa maka, wanda har ta kai matsayin da yanzu idan Kano akwai dattijai, akwai mutane huɗu da muka yi lissafi. Na kira wani taro a Kalaba, muka yi lissafin idan da mutane huɗu na da rai, fitinar gidan Kabara ba za ta motsa ba. Yanzu fitinar da take gidan Kabara na nuna cewa akwai dattijo a Kano. Muka ce da Malam Aminu Kano na da rai, ko Mal Alhaji Baba Dan Babba, ko Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Babba Dan Agundi, waɗannan mutanen in suna da rai, wallahi al'azimu fitinar gidan Kabara ba za ta motsa ba. Alamun dattijo kenan. Har na ba su misali a ran nan, na ce ku duba shekaran jiya jiyan nan, Sanwo-Olu gwamnan Legas ya zagi Rilwan Akinyelu, sarkin Legas, ya yi maganar banza a kansa a gaban mutane. Gwamna ne ya yi maganar banza a kan sarki Rilwan Akinyelu. A washe gari manyan da suke London, manyan Yarbawan Lagos da wanda suke America sun shigo jirgi sun zo 12 rana, awa 24 aka zo aka fara taro, aka kira gwamna, suka ci uwarsa cewa mu ba mu gaji wannan ba, kar ka sake yarda ka ɗaga baki akan wani babba. Suka ce kuma ya durƙusa a gaban sarkin ya nema afuwa, ya durƙusa. Manya kenan, wannan su ake kira dattijai. Ina irin su suka bar fitinar gidan Kabara, wanda yau da Malam Kabara na da rai aka ce a gidan Shehu Mai Hula wannan fitina ta tashi, ko gidan Malam Tijjani Usman, ko gidan Shehu Abubakar Atiku wannan, ko gidan Shehu Awwal Ahmadu Anwar wannan fitina ta tashi, wallahi azimi, wallahi azimi Malam Kabara ba zai bari ba sai ya kashe ta. Dan me? Dan fitina gidan Malam Tijjani Usman, da fitina gidan Shehu Abubakar Atiku, da fitina gidan Shehu Malam Mai Hula, fitina ce a gidan Kabara, ke fitinar gidan Kabara ne, kuma yana da rai abun kunya ne, kuma fitina ce a gidansa. Amma yau fitinar gidan Kabara, waɗannan akwai 'ya'yan da suke wannan gidajen murna suke, suna tsalle, wai ma suna gaya wa duniya fitinar dole ta faru saboda dalilinta shine Shehu Malam Kabara bai sallama Shehu Ibrahim ba, shi yasa gidansa ya tarwatse. Murna suke. Wallahi in Malam Kabara na dare fitina ta kunna ɗayan waɗannan gidajen, na rantse da girman Ubangijin da ya halicci al'arshi, malam ba zai bacci ba sai ya, Malam Kabara ba zai bacci ba sai ya ga ya kashe wannan fitina ɗin. Amma yau shi gashi, ina dattijan yake? To irin wannan Bakari dubbai zan gaya ma, tun da zana ɗaga mun hannu lokaci yayi, dubbai zan gaya maka in ka zo ɓangaren masu kuɗi haka ne. Shi yasa a wannan zama muka fidda mutum huɗu, muka bi, muka bi, muka bi, muka bi, muka bi, a zuwa yau su ne dattijan da ba a taɓa ji sun yi ƙarya ba, ba su taɓa cewa eh sun ce a'a ba. Baƙi a wurinsu yau baƙi ne gobe, ja a wurinsu yau ja ne gobe. A rayuwarsu waɗannan guda hudun su muka yi idiraki. Na kan gaba shine Malam Kabara, na biyu Malam Aminu Kano, na uku Alhaji Baba Dan Babba, na huɗu shine Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Babba Dan Agundi. Shi yasa muke shakkar ya wani daga ‘'ya'yansa yanzu da yake wani a Kano, muna shakka anya wannan ɗansa ne kuwa, don babu gami. Sarkin Dawaki Mai Tuta mai gaskiya ne a harshe, mai gaskiya a zuciya, mai gaskiya a harshe, bai taɓa faɗin ƙarya ba. Mun bi ayyukansa shekara da shekaru. Saboda haka lokaci ya ƙure, na koro magana, amma da na so in fasa maka su waye dattijan, kowa in gaya maka shi.
Kuma kullum daman na gaya muku, ku kiyaye ni, ni fa na san mahaifan nan tawa, na kuma san ƙasan nan tawa, ni fa na san gidan kowa, babu gidan da ban sani ba. Salatu.
Mun samu wannan zama ne yau ranar Litinin 31 ga watan 1 shekara ta 2022 ta hanyar social media. Najarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko neme ma unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata. Ma da zama na gaba.